A ci gaba da gudanar da shari'ar Husaina Ahmad da ke garin Jega, wacce ake zargi da kalaman ɓatanci ga gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasir Idris. Lauyan wanda ake kara sun nemi adalci kan shari'ar yayin zaman kotun ta Chief Magistrate Court 1 a birnin Kebbi. A zantawar lauyar wadda ake kara ga manema labarai bayan zaman kotun, lauyan Husaina, Barista Aliyu B. Aliyu, ya ce an sabawa dokar shari'a na canza shari'ar daga Federal Higher Court zuwa Chief Magistrate 1 da ke cikin garin birnin Kebbi.
Mu har yanzu korafin da mun kasa a gaban kotu, mun yi abin da ake ce ma preliminary objection akan cewa sun saba ma dokar shari'a. Muna case a Federal High Court, in ba ku manta ba, last week. So haka ɗai muka ji kuma an sake arraigning ɗinta a nan Chief Magistrate Court 1 birnin Kebbi. Shine muka zo kuma muka yi raising PO da cewa akwai pending case before the Federal High Court, Birnin Kebbi Division. So su ma lauyoyin gefen 'yan sanda sun yi reply. Mai girma alkali Chief Magistrate ya ɗaga zuwa gobe for ruling. Eh to, ba gamsuwa ne ba su yi ba. Alal haƙiƙa akwai abin da ake ce ma saba ma, kamar yadda na yi magana, saba ma ka'idar shari'a. Ana shari'a wata kotu wadda tana daga cikin manyan, ko in ce ɗaya daga cikin manyan kotuka a nan jihar Kebbi, wadda ita ce Federal High Court. So kwatsam sai muka ji kuma an sake kawo ta, the same issue, the same subject matters, the same parties, an sake kawo ta a nan Magistrate Court. Ba wannan saba ma dokar shari'a ce. Ana case a wata kotu wadda ke gaban wannan kotun, ba a ƙare ba, kuma a sake dawowa nan a sa ta ƙara. Shi muke ce ma double jeopardy. Eh to, yanzu duk abin da muke tsammani, sai mun jira ruling ɗin kotu zuwa gobe.
Alhaji Sama'ila Sabon Kuɗi Jega, kuma daraktan walwala na jam'iyyar ADC na jihar Kebbi, na ɗaya daga cikin masu tsayawa wacce ake ƙara mai suna Husaina Ahmad, ya ce wannan cin zarafi ne ake yi wa Husaina, duk da cewa babu cikakkiyar hujjar abin da ake zarginta da shi.
Alhamdulillahi, yau ma mun sake dawowa, mun je ainihin CID office. Daga CID office kuma an sake turo ainihin wadda ake tuhuma, ma'ana Husaina Ahmad Sabon Gari, a Chief Magistrate Court 1 birnin Kebbi, wanda yake kamar yadda nake wa al'umma bayani, abu ne wanda yau an je wannan kotu da ita, gobe an je wannan kotu da ita, har yanzu babu yaƙinin abin da ake tuhumar ta akan shi. Wanda yake shekaran jiya muna Federal Higher Court, yau kuma against daga CID office sun sake turo mu Chief Magistrate Court 1. Har yanzu ina kira ga al'umma da su fahimci cewa wannan abin ba komai ba, kusan cin zarafi, saboda a jenin da mutum, a jenin da mutum, an ki tabbatar mai daga abin da ake tuhuma ta. Har yanzu maganganu kawai na ake yi waɗanda kusan ba su da asali a gare ta, tunda har yanzu wadda ake tuhuma tana magana akan cewa abin da ake tuhumar ta ba shi ta aikata ba. Kuma insha Allah muna tabbacin idan aka bi a hankali a kotu za a tabbatar da gaskiya al'amari. Har yanzu ina kira ga ainihin wayanda suke da goyon baya a tsare ta, su sani tana da 'ya'ya da 'yan uwa. Kuma yin haka a kullum abin da muke ɗauka matsayin cin zarafi ne, kuma ba za mu lamunci cin zarafi ba, kuma ba za mu ci zarafin kowa ba. Idan aka ce a ci zarafinmu, to babu abin da za mu cewa illa mu bar mu Allah, saboda Musa Allah yana maganin kowa. Har bisa ga yanzu ina kira ga al'umma da su sa ido akan shari'ar da ake tsakanin ainihin Husaina Ahmad Sabon Garin Jega da wanda suke tuhumar ta, domin har yanzu ana cewa ana tuhumar ta ne, amma laifi bai tabbata ba. Muna a gaban kotu yanzu kuma muka fito, har yanzu babu wasu hujjoji ingantacci ko kuma cikakki ko kuma wayanda ke tabbatar da cewa abin da ake tuhumar ta gaskiya ne. A CID office yau ta samu kwana 12, aka sake dawowa da ita Chief Magistrate Court a birnin Kebbi, wanda har yanzu laifukan da ake tuhumar ta da su ba wani wanda ya tabbata, ko kuma wayanda suke ainihin ƙararta ma kusan a ce wayanda suka sa ƙararta ba su halarta gaban kotu ba, domin ba mu gansu ba. Abinda muke da buƙata a wa Husaina Ahmad Sabon Garin Jega adalci, domin muna da yaƙinin wayanda ke ƙararta ba su mata adalci.
Duk da cewa alkalin kotun Muhammad Aliyu Ingaske ya ɗage saurarin karar zuwa ranar 20 ga watan Janairun shekara ta 2026, Sama'ila ya yi kira da kakkausar murya kan yin adalci ga Husaina. Husaina dai ta kwashe kusan kwana 10 a tsare a hannun 'yan sanda bisa zargin cin zarafi a kafar sada zumunta da kuma ɓatanci ga gwamnan jihar Kebbi, wanda ake ta kai ruwa rana kan ganin an tabbatar da adalci gare ta. Ƙarshen rahoton kenan da gidan talabijin ɗin Saminaka.